Yau kuma cikin ikon Allah mai da sarkin ɗorin Kano, Alhaji Uba Kofar Na'isa, inda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wannan sana'a ta ɗori da abubuwan da ta tattaro. Mai sarkin ɗorin Kano, barka da warhaka.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maganganun da zan fara, Allah sa mu fara a sa'a.
Amin.
Allah kiyaye abin ki. Kai kuma da ka zo, Allah ƙara maka lafiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Masha Allah. To ko za mu so mu ji takaitaccen tarihi na ita sarautar sarkin ɗori?
Eh, tarihi sassala kake nema ko? Eh, to sassala ta. Kakan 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 kaka hawa na huɗu su ne maɗora. Lokacin ina nan a rubuce na, amma duk da haka dai na riƙe waɗansu da ka. Kakan kakana hawa na huɗu mutanen Mali ne. Sun zo su biyar a lokacin sarkin Kano Tukur ne. Sun zo su biyar. Sannan in kai salama ka aiki yaro ka ce ana salama da sarki, fitowa zai. Ba yanzu sai ka kwana 7 ma kafin ka gan shi. Yace suka gaisa, ya ce me yake tafa da ku? Me yake tafa da ku? Ɗaya malami ne. Ɗaya na biyu shi kuma maɗori ne. Na uku shi kuma magini ne. Na huɗu mutunci ne. Na biyar kafinta ne.
Duk tare suke tafiya.
Duk tare suke tafiya. Duk yan uwan juna ne, tun daga Mali suka zo. Suka zo. To akwai gidanmu yana na a bakin titi inda na taso.
Inda na fara zuwa.
To shine sarki ya ce a ba su wannan gidan. Ga yana ma an daddatse, ya ce a ba su wannan, aka ba su. Aka ba shi, shi maɗori. Shi kuma malami, akwai wata unguwa can ana cewa Manani, a nan lokon makera.
Na'am, nan.
To ita kuma a nan aka ba shi, shi kuma malamin. Akwai in ka je tudun Galadanci ana cewa gidan sarkin makera, yana nan da kuɗin da yanzu ba ma a kila. To domin sun watsar da aikin, ba a kirar ma. To nan shi kuma aka bashi, amma har yanzu sunan gidan ina nan. To haka da shauransu waɗannan kafinta da magini. Kaga magini shine burkila. To amma a lokacin magini ake cewa, sannan ba ginin bulo sai na ƙasa. To kaji yadda.
To masha Allah. To ko yanzu mai girma sarkin ɗori, kai ne sarkin ɗori na nawa?
Ni ne sarkin ɗori na takwas.
Na takwas.
Eh.
Kuma an naɗa ka shekara ta dubu ta
Ta 2020.
To a bayan jin takaitaccen tarihi na sarautar sarkin ɗori na Kano, to kuma mecece sana'ar ɗorin kanta? Sana'ar ɗorin kanta mecece ita? Kuma ce sana'ar ɗori musamman ga bako wanda bai sani ba, me ya zai fahimce ta, mecece ita?
Ɗori wato a kari, mutum ya kari, a ɗauko a jona, ko tsagewar ƙashi, ko gocewa, to duk ina daga cikin ɗori. Ko gocewa gwiwa ko gocewa idan sau, duk shine ma'anar ɗori. Sai in awon igiya.
A su wane ne kuma awon igiya kenan?
Su kuma awon igiya wanda bai san komai ba, amma ganin ya ga ana yi, kamar ya kawo maka gyara, ya kawo ɗan uwansa, musamman ma 'yan bal ɗin nan sun kawo maka gyara, to su suka zo suka taru. To in wani ya karya a gurinsu sai su ce ai sun ga yadda ake.
La ilaha illallah. Ba su san abin bisa ilimi ake yin sa ba.
Ba san akan a ilimi ake ba. Kaga na farko ba su yi saitin kashin ba. Na biyu ƙashin nan ya ike ne ma za ka jona shi. Na uku, tsagewar ƙashi ne ko gociya ce a idan sau ko a gwiwa, duk bai sani ba. To dacen mutanen ƙauye su suke irin wannan kama karya. Mutumin ƙauye bai san gyaran ba, amma ya taɓa gani ana shine kakan ga an tsamke ana ta kaiwa asibiti ana yanke hannu ko kafa. Shi yasa da asibiti ta shigo, to shine aka samu Na asalin maɗora to shine aka samu iyayenmu ake biyan su albashi. Dan ko a yanzu kaga wancan, ka gan shi yakwa, to yana daga cikin wannan lissafin.
Alhaji Suleiman Yusuf Kofar na Isa
ke. Ya rasu.
To ko akwai wasu kayan sana'a ne, kayan da ake yi amfani da su wajen ita wannan sana'ar? Kamar yadda makera suke da kayan da suke sana'a kirar da su, kamar yadda masunta suke da kayan sana'a wannan su din, to su ma masu sana'a ɗori suna da wasu kaya ne da suke shafi sana'ar nan tasu?
Kwarai kuwa.
Na'am, to kamar me da me kenan?
Na farko, kaga da iyayenmu da tsumma suke da kara. To amma da tafiya ta tafiya, kirib bandeji shigo da auduga, wanda daga ciki ma akwai kanin mahaifin ma, shi ya je yaƙin duniya na biyu. Yana aikin asibiti, daga nan aka tura shi ya tafi yaƙin duniya na biyu. Da ina aikin asibiti a lokacin dan firamare ne. To firamare nan daidai da yanzu wajen
babban karatu.
Babban karatu ne. To muna da kara, muna da kirib bandeji, muna da auduga, muna da basilin powders da shauransu. In kuma kana so a ɗebo maka, a'a, mu yi practical ko akan wani yaro, akan wani yaro sai mu in dai ba sauri kake ba.
To ha mu karasa tattaunawar. To banda waɗannan kaya kuma kowanne a cikinsa akwai amfaninsa.
Akwai amfaninsa, kuma akwai addu'a. Sai mun fara yin addu'a. Kuma kafin a yi sai an wanke hannun ko kafar kafin a yi gyaran, sai an samu ruwa an wanke shi. In aka wanke shi to sannan a yi gyaran. In kuma yau ne, in yau aka yi fa aka yi raunin, to shi ne. Amma in ta zama kamfan furaca.
To me kenan? Ta kwana To.
kashi ya fito. In simple fracture ce, ka santa dai. Simple fracture, wato kashi bai fito ba. To mu sai mu ce a kai asibiti.
To ya kuma ake da irin karayar nan mai jini ita kuma? Karaya mai jini.
Yawwa, shine sai mu ce a kai. Kashi ya fito, shine kamfa fracture. To kashi ya fito, sai mu ce kai asibiti. Saboda ba mu da allura, ba mu da abin ƙarin ruwa, ba mu da ƙarin jini. Da wajen diresin, kayan diresin. Yawwa.
Wani irin larure-larure ne suke da dangantaka da wannan aiki naku?
Larure-larure, misali kana nufin in aka kawo?
Yawwa, wani irin rashin lafiya ce take da dangantaka da wannan aiki naku? Na'am.
Karyewa haɗari da a kan keke ne ko a bishiya, to yanzu mota ce. Yawwa, mota ce za ta make mutum ko babur.
Ko a wajen bal.
Ko wajen bal, ko kuma a gini. To ana kawo shi mun sani.
Kawai iya karaya kuke taɓawa ko har da targaɗe da shauran?
Har da gociya. Da targaɗe. To ana kawo mutum ni ko bai tashi ba, ina dai shimfiɗan, ko ya yi ɗan motsa haka na sani. Zan ce guri kaza ne. Saboda hannunmu shine x-ray ɗin.
Shine gwajin da za a yi.
Haka iyayenmu suka koya mana. Kuma na riƙe nan naka, ina riƙe a kai gigit. To na san tsagewar ƙashi ne. Kuma nan shi kuma yana fita, shi kuma gocewa ce.
To alhamdulillah, masauraro, kadai ku shafa kuna tare da shirin Gumina Nake Ci, shirin da yake zuwa daga gidan rediyon Bakanuwa ƙarƙashin jagorancin mai unguwar Mandawari Alhaji Ibrahim Muhammad Mandawari, wanda ya muke tattaunawa tare da mai girma sarkin ɗorin Kano Alhaji Uba Ƙofar Na'isa haka abin da ya shafi wannan sana'a ta ɗori. Amma kafin mu ɗora, mu ɗan shakata da wannan.